لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu na kurakuran alhazai, kuma a wannan gidan talabijin mai albarka Africa TV 3. Kuma a wannan shirin namu muna fatan duk abin da za mu faɗa, Allah ya sa mu faɗi abin da yake daidai kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A zamanmu da ya gabata mun yi bayani akan wasu kurakurai da alhazai suke yi wajen jifa. Ana so mutum ya tabbatar cewa in ya yi jifa ɗin, tsakuwa ɗin ya faɗa cikin rami. Idan bai faɗa cikin rami ba, to mutum ba zai ƙirga har da wannan ba. Tunda adadin da ake so a jefa guda, a yi jifa da su guda bakwai ne. Tsakonkwani ne guda bakwai. Mutum ya tabbatar kowane tsakuwa ya shiga cikin rami. Idan bai shiga ciki ba, to mutum ba zai ƙirga har da wannan ba. Kuma abin da wasu mutane suke yi na jefan mutane ba daidai ba ne ba. An mayar da mutane, an sai mutane su ma shaidan ne, akwai shaidan cikin mutane, sai ka ga mutum yana jefan mutane a maimakon ya yi jifa cikin wannan ramin. Shi ma wannan ba daidai ba ne. Ka tabbatar cewa in ka yi jifa, jifan ya fada cikin wannan rami, shine za ka ƙirga cewa kana da ɗaya. In ka sake yi, ka ce kana da biyu. Kuma wajen yi ɗin ana so ka yi kabbara, ka ce bismillah Allahu akbar, sai ka yi jifan bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar. To wannan shine abin da ake so a yi. To haka nan kuma yana daga cikin kurakuran da ake yi, wasu ba sa cika adadi na tsakonkwanin da ake so a yi jifa da su. Ana so a yi jifa da guda bakwai ne, ƙananu kuma ba manya ba. A yi jifa da guda bakwai. To wasu ba sa sanya bakwai ɗin ya cika. Wasu in sun yi sau biyar sai su ce sun gaji. Ba haka ake yi ba. Ba daidai ba ne. Aiki ne na ibada, kuma aiki ne da aka sanya masa adadi. Duk abin da aka sanya masa adadi, cika adadinsa shine alkhairi. To saboda haka wasu ba sa cika adadin jifa ɗin da ake yi. Sannan kuma wasu sukan yi ƙari ma akan guda bakwai da ake buƙata. Wani sai ya ce ai shaiɗan ne shi ya raba ni da matata, ai shaiɗan ne shi ya raba ni da ‘ya'yana, ai shaiɗan ne shi ya sa na bar wajen aiki, ai shaiɗan ne shi ya sa wato na kamu da kaza da kaza da kaza, saboda haka zan jefe shi da ainihin abin da ya fi 20, alhali kuma bakwai ake buƙata. Kai abin da ake bukatan bakwai, ka je ka yi 20, sauran kuma to ina ganin idan Allah dai bai baka sa'a ba sai su koma zuwa gare ka. Muna fatan kuma Allah ya datar da mu. Iya guda bakwai ake yi, ba fiye da bakwai ba. Sannan kuma yana daga cikin kurakuran, wasu suna ganin cewa yana da kyau ma a yi na nafila. Bayan an zo an yi jifa na asali, sai a dawo a yi na nafila. Sai ka ga mutum zai je wajen jifa sau bakwai a rana, ya je ya yi jifa sai ai shaiɗan ne, masharrancin nan ne, ya je ya ƙara yi, ya je kuma ya ƙara yi. Wannan ba haka ake yi ba. Jifan da ake yi yana da adadi, kuma ana yin sa ne cikin kwanaki. Na farko, yadda bayani ya gabata, a ranar Idi za a yi ainihin jamratul Aqaba, babban za a je a jefi babban inda rami yake babba, za a je za a jefi wajen sau bakwai, wato tsakonkwani guda bakwai. Sannan kuma washe garinsa Ranar 11 ga wata kenan za a je a yi jifan na guraren nan guda uku. A jefi bakwai a nan, a sake jifan bakwai a can, a sake jifan bakwai a can. To sannan kuma ranar 12 za a yi haka. To daga ranar 12 idan mutum ya ga dama sai ya koma Makka da zama ya bar Mina. Idan kuma mutum ya ga dama ya sake kwana zuwa kwana na 13 ya sake yin jifan kafin ya bar ainihin Mina. To amma wasu suka yin jifa kafin ma lokacin jifa ɗin ya yi. Abin mamaki, idan an zo kwanan Mina kafin ma a je Arfa, wasu sukan fara jifansu daga wannan lokacin. Ba daidai ba ne ba. Jifa ba a yi sai lokacinsa ya yi. Sannan kuma wasu suna yin jifa a cikin ayyamu tashriq, wato ranar 11 da 12 da 13 kafin lokacin azahar, wanda yin haka ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya koyar da mu shine mu yi jifan daidai lokacin azahar ko kuma bayan lokacin azahar. Har ma malamai suka ce ya halatta in baka samu dama ba ka je ka yi da daddare. To saboda haka menene na yin gaggawa na zuwa jifa kafin lokacin azahar a ranakun nan da muka ambata, wato ranar 11 da 12 da 13 ga watan Zulhajj? Saboda haka ba daidai ba ne a yi jifa a bisa wannan yanayin kafin lokacinsa ya yi. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da mutane suke yi, akan wakilta juna wajen jifa. Ga mutum yana da ƙarfi, yana da lafiya, amma kuma ba zai zo ya yi jifa da kansa ba, sai ya ce to wane in ka je ka yi mun jifa. Shi ma wannan ba daidai ba ne ba. Iya masu uzuri ne aka ba su dama su je, wato aka ba su dama su wakilta wani wajen jifa. Saboda haka idan mace misali tana da ainihin rashin lafiya, ko kuma namiji ne yana da rashin lafiya, ko kuma tsoho ne ba zai iya shiga cikin jama'a cikin cinkoso ba, irin waɗannan an ba su dama su wakilta wani ya yi musu jifa. Shi kuma wanda za su wakilta ɗin zai yi nasa ya yi nasu. Lokacin da zai yi nasa zai yi niyyar nasa ne, sannan kuma lokacin da zai yi nasu sai ya ce ya Allah zan yi jifa ne a maimakon wane. To irin waɗannan su ne aka ba su dama su wakilta wani. Amma kana da ƙarfinka, kana da lafiyanka, lafiyanka kalau, ka ce kuma za ka wakilta wani, wannan ba daidai ba ne. Hakanan kuma waɗanda suke da rauni, suke da lalura, kuma ba sa wakilta wasu, shi ma wannan kuskure ne. Kana da lalura, Allah bai ɗora maka sai ka je jifa ɗin nan ba. In kana da lalura ka zauna a gida ka wakilta wani. Rashin wakilta wani alhali kana da lalura, shi ma wannan kuskure ne. Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa mutane abin da yafi ƙarfin su. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana son ku da sauƙi. Allah yana so ku yi abubuwan da yake muku sauƙi, baya so ya takura muku, baya so ya matsa muku. To saboda haka kada mutum ya matsa wa kansa ya sai lallai sai yayi alhali ba shi da ikon yi. Sannan kuma yana daga cikin kurakurai da ake yi wajen jifa ɗin, wasu sukan bar yin addu'a tsakanin guri na farko da na biyu, hakanan kuma tsakanin guri na biyu da na uku. Wanda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nuna cewa idan mutum ya yi jifa a ƙaramin wajen, to sai ya ba wa wajen bayansa ya fuskanci Makka ya yi addu'o'i, sannan ya yi gaba ya ƙara yin jifa a guri na biyu. In ya yi jifa a guri na biyu, sannan ya ƙara gaba kaɗan ya yi addu'o'insa kafin ya je ya yi jifa a guri na uku. To amma galibin mutane abinda suke, in suka yi jifa a guri na biyu, to ba za su tsaya su yi addu'a kafin su je ainihin, in suka yi a guri na farko ba za su tsaya su yi addu'a kafin su je guri na biyu ba. To wanda wannan kuskure ne. Hakanan kuma wasu idan an zo jifa ɗin sai su ɗibi abin da za su yi jifa da shi su yi jifan lokaci guda, wanda wannan shi ma kuskure ne babba. Tunda an ce guda bakwai ne, guda bakwai ake yi, to guda bakwai ɗin kowanne sai ka yi masa nasa kabbara ɗin. Ka ce bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, ka yi jifa ɗin. Ba wai ka tara guda bakwai ɗin a hannunka ka jefa a lokaci guda ba. Wasu malamai suka ce to idan mutum ya yi haka ya yi sau ɗaya kenan. Ko da guda bakwai ne a hannunka, In ka yi jifa da su lokaci guda, ka yi guda ɗaya ne. Saura maka guda shida, sai ka nemi guda shida ɗin kuma ka yi jifa da su. To saboda haka ana fatan za a kula da ainihin wannan. To bayan an yi jifa a wannan ranar, aiki na biyu a ranar Idi kenan, za a yi hadaya. Hadaya ɗin nan kuma ya wajaba ne ga ainihin wanda yake tamattu'i ko kuma ƙirani. Tamattu'i shine mutum ya yi niyyar aikin haji a farko, mutum zai yi niyyar aikin umara, ya gabatar da aikin umaransa cikakke, sannan kuma zai dawo ya yi niyyar aikin haji, sannan kuma ya gabatar da aikin hajinsa. Idan mutum ya yi irin wannan, to sai ya yi abin yanka, saboda ya haɗa aiki biyu ne a lokaci guda a tafiya ɗaya. Sannan kuma ƙirani shine mutum ya gwama aikin haji da umara a lokaci guda, ya yi niyyar aikin haji, ya yi niyyar aikin umara a lokaci guda, sannan kuma ya haɗa su. Ɗawafin haji shine ɗawafin umara, sa'ayin haji shine sa'ayin umara, wanda malamai suna cewa tsakanin sama da ƙirani babu wani bambanci. Shi ma mai irin wannan niyyar wanda ya haɗa aikin haji da umara a lokaci guda, shi ma dole ne sai ya yi hadaya. Hadaya ɗin nan kuma abin da ake buƙata shine mutum ya sayi rago ko kuma abin yanka ya yanka, wato a yanka masa a Maka ko kuma ya yanka da kansa, duk wanda ya sawwaka shi ake so. Sannan kuma za a rabawa ainihin miskinai. Amma abin da ke faruwa shine wasu alhazai ɗin ba sa so su cire daga ainihin kuɗinsu su yi yanka, sai su koma su yi azumi a maimakon yanka. Wanda azumi ɗin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Wanda bai sami kuɗin da zai yanka da shi ba, ko kuma bai sami abin yanka ɗin ba, an nema an nema an rasa, ba a samu an siya ba, to irin waɗannan su ne aka ba su dama su yi azumi uku suna cikin aikin haji, sannan kuma su yi ainihin azumi bakwai in sun dawo gida. To kada a yi wa Allah dabara, saboda wasu suna yi wa Allah dabara ne, ba za su yi yanka ɗin ba, sai su ce ai su sun ƙarar da ainihin guzuransu, saboda haka ba za su yanka ba, za su yi azumi. Wanda yin haka wato dabarun da duk mutum ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana gani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Shi Allah babu abin da yake shige masa duhu cikin abubuwan da suke wato ƙasa ko kuma abubuwan da suke cikin sama. Saboda haka idan ka yi da nufin cewa za ka yi wa Allah wayo, Allah yana nan yana ganin ka. Idan ka ƙarar da kuɗinka wajen siyan tsaraba, to shi ma nan Allah yana nan yana kallon ka. Idan ka sayi abin yanka wanda ba shi ake so ba, bai kai shekarun da ake so ba, shi ma nan Allah yana nan yana kallon ka. In ka sayi wanda yake da aibu, shi ma Allah yana nan yana kallon ka. Saboda kana son sauƙi, ka sayi wanda yake da aibu, wanda yake da karaya misali, to shi ma nan Allah yana nan yana kallon ka, kuma a bisa haka yake ba da sakamako. In ka yi da kyau, ka ga mai kyau. In kuma ka yi mummuna, Allah ba zai wato zai saka maka ne da ainihin wannan mummuna ɗin. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ibada, ya gyara mana ayyukanmu, ya sanya ayyukanmu na haji wato aiki ne karɓaɓɓe, sannan kuma ya saka mana da aljanna, ya saka wa ainihin waɗanda suka ɗau nauyin wannan shirin da ainihin aljanna. Hadha fa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.